Safina, ban san da wasu irin harfa zan miki bayani har ki fuskanci irin san da nake miki ba.
Ban san da wani irin harfa zan yi amfani ka fahimci uzurina ba.
Ba kya so na kenan?
Ban ce ba na son ka ba.
Kina so na kenan?
Shi ma ban faɗa ba.
Safina, kin sa ni a ruɗani. Wanne zan ɗauka a cikinsu? Kin shiru baki ce min komai ba, Safina.
Ban san me zan ce maka a halin yanzu ba.
To zuwa nan gaba fa.
Aminu.
Na?
Kai abokin aiki na ne, kuma ka fi kowa sanin burina na ƙara karatu. Ban shirya yin aure yanzu ba.
Safina, wallahi, na miki alƙawari duk iya shekarun da zaki kina karatun nan zan jira ki. Ni fata na ki ce min kina so na kawai. Dan Allah. Kin ji?
Ke ce wacce mijinki ya barki da 'ya'ya marayu? An samu wani bawan Allah ya ce a baki wannan.
Mai taimako tana nan da hali na tabbata.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. To rage raɗewa wannan. A'a, kar ki damu. Duka nake ne.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba.
Yawwa, Hafsa. Ina so mu yi amfani da wannan damar domin mu samu karbuwa a cikin zuciyar Safina.
Ban gane mai amfani da wannan damar ba.
Eh, ina nufin ni. Kin gane? Na gama fuskantar cewa Safina babu abin da take so fiye da taimakon jama'a. To abin da na shirya shine zan dinga taimakon jama'a iri-iri ba tare da kowa ya san cewa ni nake yi ba. Ke kuma a matsayinki na sarkin yaƙi na sai ki dinga famfa min ita. Ki dinga nuna mata cewa kaza da kaza da aka yi na taimako duk ni ne nake.
Aminu.
Eh mana. Ta wannan hanyar ne kaɗai zan samu karɓuwa a cikin zuciyar Safina. Amma kiya kika gani?
To. Yayi.
Good. Abin da za a yi, zan fara aikata wannan tun daga yau. Ki bani minti 2.
Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba.
Da kyau. Ka kawo duk abin da zai sa na rusa soyayyarka a gurin Fina da kanka.
Usaini, akwai wata za ta zo ta karɓi wannan kayan. Idan ta zo, ka ce ta jira ni ko kuma ta kira ni. Zan shiga record.